Wasallam ba ne ake magana an yafe, a'a, zunubin wato waɗansu mujrimun ne daga cikin al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam masu laifi, su ne Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta musu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya tabbata, wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake faɗi cewa fi ummati Muhammadin amanani, amana guda biyu sun tabbata a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amana na farko shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, zai yi ma al'umman ka azaba ba matuƙar kana cikin su. Wato lokacin da manzon Allah yake cikin mu amana ne, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: to ya Ubangiji, yanzu idan babu ni za a yi musu azaba kenan, saboda tsananin soyayyar da yake tsakaninsa da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam, wai yana tausayin mu. Sai Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mai cewa: wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, Allah bai kasance zai yi musu azaba ba matuƙar suna yin istighfari. Shine wannan istighfari kuma da zaka ga Maulan Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu a duk suka ɗaura mu a kana gaffara yursilis sama alaikum wa yumdidkum bi amwalin wa banina, har ya zuwa ƙarshen aya. Yake faɗa mana cewa mu nemi gafaran Allah, Allah mai tsananin wato a gafarta wa bayi ne kurakuransu a lokacin da suka yi kuskure. To Allah subhanahu wa ta'ala duka mun samu wannan fifiko ne da daraja da wato falala da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da faɗa mana cewa wal khalilu, ya ce al khalil maqamuhu, maqaminsa shine at-talab, nima a nan wajen. Ƙala yake cewa: wala tukhzini yawma yub'asun, ya ce ya Ubangiji, kar ka kunyata ni a ranar tashin alƙiyama. Wa utiyal habib, shi kuwa amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka bashi min gairi mas'alatin, tun ma bai nema ba sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake faɗi cewa: yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, cewa wai ya ku mu'minai, ku zo ku gani mana, ku zo ku gani, yawma la yukhzillahu an-nabiyya, irin wannan rana Allah ba zai kunyata wannan annabi ba, wallazina amanu, ba ma shi ba, har da wanda suka yi imani tare da shi, Allah ba zai abun nan ba, ba zai kunyata su ba. Kaga Annabi Muhammad, Annabi Allah Ibrahim, abin da yake faruwa a can wajen shine ya roki Allah kar ya kunyata sa, yana magana ma ta kansa ne dama. Kuma kamar yadda muke faɗa muku cewa kullum a lokacin da aka zo ranar tashin alkiyama, hali ya kai hali, mutane suna cikin wani yanayi. Shine Shehu yake faɗa mana cewa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Yake cewa wa kullu nabiyyin, dukkan wani annabi ranar tashin alkiyaman nan nafsi nafsi yake, kowa ta kansa kawai yake yi. Kamar yadda dama Allah yake faɗa mana cewa wato ɗa zai gudu daga mahaifinsa, mahaifin ya gudun wa ɗan uwar ta jefar da ɗa da sauransu, duka irin wannan abubuwan. To shi Annabi Ibrahim a ranar ta kansa yake yi, nafsi nafsi. Amma shi kuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cewa a wannan rana Allah ba zai kunyata wannan annabi ba, bal ma ba ma shi kaɗai ba, har da wanda suka yi imani tare da shi. Muna gode ma Allah bisa imani da ya azurta mu da yin imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ce ma ba da hamin ni'imatin, babu wata ni'ima wacce ta kaita. To har wa yau dai radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da kawo mana abin da kuma ya ci gaba da faruwa tsakanin Alhalil, annabin Allah Ibrahim, yake cewa a cikin Alqur'ani: waj'alni lisana sidqin fil akhirin, cewa ya Ubangiji, ka sanya mini halshe irin na gaskiya a cikin wato al'ummatai wanda za su zo a nan baya. A duk lokacin da aka tashi za a ambaci Annabi Ibrahim, aka ambace sa da fifiko da daraja. Shi yasa za ka ga ana munaza'a tsakanin addinai. Su yanzu Yahudawa in suka tashi sai su ce Annabi Ibrahim da Yahude ne, nasu ne. Idan Nasara suka tashi sai su ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, nasu ne. Hakan nan Musulmai ma sai su ce Annabi Ibrahim nasu ne. Haka dai ana ta wannan kaya-kaya wato da wannan hargowa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala da yake shine wato ahkamul hakimin, mafi alƙalancin masu alƙalanci, mafi kuma adalcin masu adalci, sai ya ƙare wannan rikici, ya raba mana gaddama. Sai yake cewa: wa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan muslima, cewa annabi.